Ad-Dirasatil Arabiyya, darussan koyon harshen Larabci tare da Abdullahi Ashwar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Darasinmu na yau, kamar yadda kuke gani, shine bayanun nafsi, wato bayani akan kai, ko kuma wanda aka fi sani da gabatar da kai. Ƙarƙashin darasin namu, abu na farko za mu tattauna akan suna, wato al-ismu. Abu na biyu, shekaru, wato al'umuru. Abu na uku, adireshi, wato al'unwanu, ko wajen zama, wato al-makanu, kuma akan kira shi ma da al-maskanu. Abu na huɗu, karatu, shine at-ta'limu. Abu na biyar, aiki, wato al'amalu, ko sana'a, as-sana'atu. Da Larabci as-sana'atu yana nufin duk wani abu da mutum yakan ƙirƙira ya samar da shi. Abu na shida, bayyana siffa, wato alwasfu, bayanin yadda siffar wani abu take, imma ta mutum ta karan kansa ko ta wani abu. Abu na bakwai, ƙwarewa, ma'ana abubuwan da mutum ya ƙware a kai, wato almaharatu, abin da mutum ya fi iyawa kenan. Abu na takwas, muradi, abin da mutum yake so, shine at-tafdilu. Abu na tara, muradin yi, ma'ana abin da mutum ya fi jin daɗin yi, hobby kenan a turance, shi ake kira da alhiwayatu. Sannan abu na 10, buri, shine at-tumuhu, ko kuma a kira shi da at-tamannu. Abu na farko, suna, al-ismu. Yadda ake faɗar suna a harshen Larabci, misali, ga misali nan muna da shi, mutum zai ce ismi Muhammad, misali, ma'ana sunana Muhammad, ko ana Muhammad, ma'ana ni ne Muhammad. Sannan shekaru, al'umuru. A misalce mutum zai ce umuri 20 sanatin, ma'ana shekara ta 20. Umuri 20 sanatin. Umuri yana nufin rayuwa kenan, ma'ana daɗewar da mutum ya a cikin wannan rayuwa tashi. Sanatin shine shekara, 20 kuma 20. Mutum ma zai iya faɗar wata sigar ya ce ana min 20, ana fi 20 min umri, ma'ana ina 20 ne daga cikin kwanakin rayuwata. Sai abu na gaba, adireshi ko wajen zama, wato al'unwanu ko al-makanu. A misali mutum zai ce askunu fi hayyi Nasarawa, ma'ana ina zaune ne a unguwar Nasarawa. Askunu, ina zaune, zama kenan na kasancewa a waje, na rayuwa a waje, ba zama na kamar zama akan kujera ba. Sannan hayyi ita ce unguwa, fi kuma kenan a wajen abu ko a ciki. Sai misali na gaba aka ce unwani huwa hayyu Nasarawa bi wilayati Kano. Unwani wato adireshi na shine unguwar Nasarawa, jihar Kano. Unwani shine adireshi na. Hayyu kuma kamar yadda muka faɗa a baya unguwa, wilaya, wilayatu wato jiha. Misali na gaba aka ce baiti huwa shaqqatu rabi'atu fi shari'i Ahmadu Bello, hayyi Nasarawa bi wilayati Kano fi jamhuriyyati Nijeriya. Ma'ana gidana shine flat na huɗu a titin Ahmadu Bello, unguwar Nasarawa a jihar Kano, cikin jamhuriyar Nijeriya. Baiti shine gidana, daga albaitu gida. Shaqqatu kuma yana nufin wato flat kenan na gida ko apartment, wani yanki na gida kenan a cikin wata unguwa haka, ko abin da muke kira da GRA ko quarters. Sannan kuma jamhuriya shine jamhuriya, ma'ana ƙasa, ƙasa da aka haɗe ta aka tabbatar da ita a hukumance. Sai karatu, at-ta'limu. Aka ce a misali a ta'allamul uluma fi jami'ati Bayero, ma'ana ina koyan kimiyya ne a jami'ar Bayero. A ta'allamu, ina koya, al'ulum shine kimiyya, ilimin science, jami'ati wato jami'a, university kenan. Sannan aka ce ana ɗalibul ulumi bi jami'ati Bayero, ma'ana ni ɗalibin kimiyya ne a jami'ar Bayero. Ɗalibun shine ɗalibi, A sauran kalmomi kuma kusan mun yi bayani a game da su. Sai abu na gaba, aiki ko sana'a, wato al'amalu ko as-sana'atu. Misali aka ce ana khayyatun, ma'ana ni maɗinki ne. Khayyatun maɗinki kenan, tela wanda yake ɗinka tufafi. Har ma aka ƙara bayani akhitul malabisa, ma'ana ina ɗinka tufafi. Akhitu ina ɗinkawa, al malabisa ma'ana tufafi. Ana najjarun, ni kafinta ne. Najjarun shine kafinta. Asna'ul athatha min al khashabi, ina haɗa kayan ɗaki daga katako. Al athatha shine kayan ɗaki, al khashabi katako. Al athatha kayan ɗaki, ma'ana kamar abin da muka fi sani da furniture kenan. Asna'u kuma ina haɗawa. Sai bayyana siffa, al wasfu. Ana tawilun wa nahilun wa ana qawiyyun wa zakiyun, ma'ana ni dogo ne kuma siriri, kuma ni mai ƙarfi ne mai kaifin basira. Ko kuma ana tawilun wa nahilun wa ana dhi quwwatin wa zaka'un, ni dogo ne kuma siriri kuma ma'abocin ƙarfi ne da kuma kaifin basira. Sai abu na gaba, ƙwarewa, almaharatu, abubuwan da mutum ya ƙware a kai kenan. Misali, ana mahirun fi la'ibi kuratul ƙadami, ni ƙwararre ne a wasan ƙwallon ƙafa. Mahirun ƙwararre kenan, la'ibi wasa, kuratul ƙadami ƙwallon ƙafa, kuratu ƙwallo kenan, bal, sannan alƙadami yana nufin ƙafa, musamman daidai sawu na mutum kenan, inda yake shiga cikin takalmi sau ciki. Sannan kuma aka ce misali na gaba, maharati hiya kuratul ƙadami, wato abin da na ƙware a kai shine wasan ƙwallon ƙafa. Mutum zai iya ba da misalai da dama akan wannan ya ƙaƙƙara. Misali idan abin da mutum ya ƙware ba wannan ba ne, kamar wataƙila ƙwallon kwando, ya ce maharati hiya kuratu sallati, ma'ana abin da na ƙware a kai shine ƙwallon kwando. Sannan akwai muradi, at-tafdilu. At-tafdilu muradi, misali zaka ce atafaddalu al-fawakiha, na fi son 'ya'yan itatuwa. Al-fawakiha 'ya'yan itatuwa kenan. Sannan kuma akwai misali na gaba, atafaddalu al-qira'ata, ma'ana na fi son karatu, ma'ana karatu shine abin da mutum ya fi son yi. Shi at-tafdilu mutum zai iya sa abu ko wani aiki, amma abu da za mu shiga na gaba, muradin yi, alhiwayatu, wato hobby kenan a turanci, mutum dole ne ya saka abin da yake aiki ne, aikata shi ake. Misali aka ce hiwayati hiya mushahadatu tilfazi, abin da na fi jin daɗin yi shine kallon talabijin. At-tilfazi talabijin, mushahadati ma'ana shine kallon, shaidawa, ka riƙa shaida abu kenan yayin da kake sa idanunka a kai. Sannan a gaba aka ba da wani misali, aka ce astamti'u bi mushahadati tilfaz, astamti'u bi mushahadati tilfazi, ma'ana ina jin daɗin kallon talabijin. Sai abu na gaba aka ce at-tumuhu, buri. Aka ce tumuhi an usbiha tabiban, burina shine in zama likita. Tumuhi burina, an usbiha ma'ana in zama, in waye gari, daga as-sabah safiya kenan. In aka ce mutum yusbiha ya waye gari kenan da wani abu, ma'ana ya zamanto, ya kasance, ya fuskanci wani abu. Tabib kuma likita. Sai muka ba da wani misali, aka ce arju an akuna tabiban, ina fatan in zama likita. Arju shine ina fata, daga arraja'u fata. Akuna kuma shine zama, daga kun kasancewa kenan, akuna in kasance. Wannan kenan.